Daga a cikin addinin su. Wa ikhtalafu, suka yi saɓani, hujjoji suka zo musu, wa hum yahud wa nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa iftaraqat al-yahud ila 71 firqatan, kulluhum fin nar, وافترقت النصارى إلى 72 فرقة، كلهم في النار، وستفترق أمتي إلى 73 فرقة، الناجون منها واحدة. Sai sahabbai suka ce: "Man hum ya Rasulullah?" Sai ce: Man hum ma ala ma ana alaihi wa ma ashabi alaihi. Suka ce, ya ce al'umman na Yahudu sun rabu gida 71, al'umman Nasara sun rabu gida 72, al'umma na duk su kuma su na Nasara 71 duk wuta za su tafi, na Yahudu duk wuta za su tafi, na Nasara 72 duk wuta za su tafi, nawa kuma guda ɗaya ne za ta aljanna, 72 za su wuta. Sai suka ce: "Su waye guda 70, guda ɗaya daga al'ummar ka 73?" Sai ce: "Waɗanda suke kan abin da nake kai da ni da jama'a na." To daga nan ne aka samu ainihin kalmar aljama'atu was sunna. Man hum ala ma ana alaihi wa ashabi, waɗanda suke kan abin da ni da sahabbai na muke kai, shine a gane as sunna ana wal jama'a sahabbansa. Daga nan aka samu Ahlus sunna wal jama'a original din. An fahimta ko? A to ai man qala ana falaysa huwa, ko ba haka ba? Ai ba sai ka ce maka ka Ahlus sunna, to aikin ki shi zai ga mutane ka Ahlus sunna wal jama'a. Ko ba zai yi kana kafirta yan uwanka musulmi, kana ce musu mushrikai, kana kaza, bayan ta yi sun bi ka la ilaha illallah, kana kafirta su, ka zo kuma kana kiran kanka Ahlus sunna wal jama'a. Wannan ba gaskiya ba ne. A dai nemo inda Ahlus sunna wal jama'a suke. Sai ce mene? Wata kun wala takunu, kar ku zamo kallazina tafarraqu, kamar Yahudu da Nasara wanda suka rabu, waqtalafu, suka yi saɓani, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu, wa humul yahudu wa nasara. Ulaika, wa'annan da suka rarrabu na Nasara da na Yahudu da nawa ɗin banda ƙwaya ɗaya, lahum azabun azimun, azaba babba ya tabbata gare su. Yawma, a ranar da nan.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فأما الذين آمنوا وعملوا وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
نعم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. Yawma da ya ce kar ku zama kamar waɗanda suka rabu, wato wanda suka rabu na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan rabuwar da manzo Allah ke faɗi.